وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 26 ga watan 2, miladiya ta yawa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Ci gaba da bayani game da abin da ya shahi tarihin mazan jiya, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a yau za mu tashi sahabi na bakwai daga cikin jerin gwanon sahabbai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da aljanna, shine Abu Ubaida bin al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Abu Ubaida shine Amir bin Abdullah bin Jarrah al-Fihri al-Quraishi, sahabiyun jalilun, wanda sahabi ne babba, min uzama'i sahaba, daga cikin manya-manyan sahabbai, kuma yana ɗaya daga cikin sahabban nan 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da aljanna. Wa ahadu sabiqin al-awwalin, yana daga cikin magabatan nan na farko-farko waɗanda sun kafa da shiga a cikin musulunci, wanda ya musulunta tare da Uthman bin Maz'un, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai laƙabi da cewa aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma. Abu Ubaida ibn al-Jarrah mutum ne wanda yake yana da matsayi. Hadithi ya tabbata daga Huzaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li ahli Najran, Annabi ya ce mutanen Najran, sa'ab'athu ma'akum rajulan aminan. Annabi ya ce haƙiƙa zan aika muku mutumin da yake amintacce kuma gaskiyar aminci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wannan ya nuna cewa wane ne rajulan aminan, mutumin da yake amintacce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. A hadithin Abdullah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Ubaida ibn al-Jarrah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Ubaida ibn al-Jarrah, hadha aminu hadhihi al-umma, wannan shine amintaccen wannan al'ummar. A wata ruwaya Annabi yake cewa inna li kulli ummatin aminan, lalle ya tabbatar ma kowace al'umma suna da amintacce. Wa inna aminana, Annabi ce wanda amintaccen mu, ayyatuha al'umma, ya ku wannan al'ummar, sai Annabi ce Abu Ubaida bin al-Jarrah shine aminu hadhihi al-umma. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da mutunan nan shine Abubakar radiyallahu anhu. Annabi ya ce madalla da Abubakar, madalla da Umar, Annabi ya ce madalla da Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wannan yana nuna irin matsayi da falala ta Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa qala Abu Bakar as-Siddiq, Abu Bakar as-Siddiq yake cewa raditu lakum ahadu hadhaini ar-rajulaini, na yaddan muku, na amince muku da ɗaya daga cikin waɗannan mazajen guda biyu. Sai Abubakar ya ce Umar wa Aba Ubaida, Umar da Abu Ubaida. Wannan yana nuna matsayi na Abu Ubaida ibn al-Jarrah.
Wa an Zaid bin Aslam an abihi anna Umar bin al-Khattab, to lalle Umar dan Khattab, qala li ashabihi, ya ce ma mutanen shi, tamannau, kowa shi guri, kowane ya faɗi abin da yake guri a rayuwar shi. Sai ɗayansu yake cewa ina gurin ya zamanto ina da irin wannan gidan, a ce an cika min irin wannan gidan da dirhami, a ce wannan gidan gaba ɗaya an cika min shi da kuɗi, ya zamanto kuɗin mallaka ta ne, ce abin da a guri na in ciyar da su a wajen ɗaukar kalmar Allah. Faƙala tamannau, Umar ya sake cewa ku yi guri. Ƙala akhar, sai wani ya ce atamanna, ina gurin ya zamanto misalin wannan gidan a ce an cika min wannan gidan da zinariya, in ciyar da shi wajen ɗaukar kalmar Allah. Ƙala tamannau, Umar ya sake cewa ku yi guri. Ƙala akhar, sai wani yake cewa abin da a guri na a ce an cika misalin irin wannan gidan da lu'ulu'i ko kuma jauhari, in ciyar da shi a wajen ɗaukar kalmar Allah. Faƙala Umar, Umar yake cewa tamannau, ku dai guri. Sai suka ce ma tamannaina ba'da hadha, babu wani guri da aka gare mu bayan wannan. Qala Umar, sai Umar yake cewa lakin ni, sai dai ni, atamanna, abin da a guri na, an yakuna, ya kasance, mil'a hadhal baiti, ya zamanto an cika irin wannan gidan da rijalan, mutanen da suka zamanto misalin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ni abin da a guri na ba wai a cika min irin wannan gidan da zinariya ba, ko a cika min shi da jauhari, ko a cika min shi da dirhami. Ni abin da a guri na a cika min wannan gidan da ire-iren Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Umar yake cewa wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal, da Hudhaifa bin al-Yaman, ya ce in dora su akan yi ma Allah da'a. Qala, ya ce thumma ba'atha bi malin ila Hudhaifa, sai Umar ya aika ma Hudhaifa dukiya, sai yake cewa ku tsaya ku ga me zai yi da ita. Mai ruwa yake cewa lokacin da suka zo ma Hudhaifa da wannan dukiyar, qassamahu, sai ya zamanto Hudhaifa duk ya raba dukiyar gaba ɗaya. Sannan Umar ya sake tura dukiya inda Mu'adh bin Jabal, shi ma ana kai mai, faqassamahu, shi ma ya raba ta gaba ɗaya ga al'umma. Thumma ba'atha bi malin, sannan Umar ya sake tura dukiya, ya'ani ila Abi Ubaida, cewa a kai mu Abi Ubaida ita. Qala, sai ce unzur, ku tsaya ku dubi, ma yasna'u, mi Abi Ubaida zai aikata da wannan dukiyar. Shi ma ana kai mai ita, Abi Ubaida gaba ɗaya sai ya rabe ta ya sadaka da ita. Faƙala Umar, sai Umar ya ce qad qultu lakum, haƙiƙa ai na faɗa muku, aw kama qal, ko kuma kamar yadda Umar ya ce ai na faɗa muku, shi ma haka zai yi. Wannan yana nuna cewa mi Abi Ubaida mutum ne wanda yake mai adalci, mutum ne wanda yake mai ciyarwa wajen duka kami kalmar Allah. Umar radiyallahu anhu abin da a guri ne ce Allah ya cika mai gida ne da ire-iren Abu Ubaida ibn al-Jarrah, saboda zaman shi mi mutunan kirki. Umar bin Abu Ubaida ibn al-Jarrah mutum ne wanda yake mai yin jihadi, kuma jihadin nan yana yin saboda ɗaukar kalmar Allah. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, laqad tajalla imanu Abi Ubaida, haƙiƙa imanin Abi Ubaida ya hito ga hili fi gazwati Badarin, a yaƙin Badar. Wa daraba mathalan, ya buga misali, misali wanda ke nuna cewa Abu Ubaida ya huskantar da huskar shi ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya nuna kyakkyawan jibintar da Abi Ubaida ya yi ma Allah da manzon Allah. Abi Ubaida a yaƙin Badar ta hito ga hili cewa lalle Abi Ubaida ya hi son Allah, ya hi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga kowa a duniya. Abdullahi bin Shawzab yake cewa ja'ala walidu Abi Ubaida bin al-Jarrah, mahaifin Abi Ubaida ibn al-Jarrah ya kasance ya tasadda la Abi Ubaida yawm Badr. Duk lokacin da ya taso ma Abi Ubaida a yaƙin Badar, sai ya ɗan kauce. Duk lokacin da ya taso ya canka ya ɗane na, sai ya kauce. Abi Ubaida Amir a wannan lokacin sahabin Annabi ne, musulmi ne, amma baban shi ba musulmi ba ne. Daidai wannan lokacin baban shi yana mushriki. A wannan lokacin, duk lokacin da shi uban ya taso ma ɗa, sai ga ɗa ne yana ba zai iya saran shi ba. Waja'ala Abu Ubaida yahidu an. Lokacin shi kuma Abi Ubaida sai kasance yana ta karkata, abinda ma yake so ya haɗu da mi da baban shi. Lokacin da ya ci karo ga baban shi, kawai Abi Ubaida radiyallahu anhu ya sa takobi ya sara kan baban shi, faqatalahu, ya kashe shi. Me yasa ya kashe baban shi? Saboda baban shi baya son Allah, baya son manzon Allah. Shi kuma ya yi son Allah da manzon Allah sama ga me? Sama ga baban shi. Yana wannan aikin na kashe baban shi, fa anzalallahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar lokacin da Abi Ubaida ya kashe baban shi. Allah ya ce la tajidu qauman, ba za ka sami mutanen da yu'minuna billah, suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da rana ta ƙarshe, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, ba za ka sami suna soyayya da wanda yake Allah da manzon Allah ba. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da ko iyayensu ne. Cewa a mataki na sama babu wanda mutum ya hiso kamar mahaifin shi, a mataki na ƙasa babu wanda mutum ya hiso kamar mai 'ya'yan shi. Amma ya zaɓi Allah da manzon Allah, ya kashe mi mahaifin shi. Wannan ya nuna irin imanin da aga Abi Ubaida. Da Allah ya ce ula'ika ta fi qulubihimul imana. Dan in ba imani ba, in ba son Allah da manzon Allah ba, mutum ba zai kashe mahaifin shi ba, dan mahaifin shi ya ƙi mi, ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah. Amma shi saboda son Allah da manzon Allah ya zamanto ya kashe mi mahaifin shi. A wannan yaƙin na Badar, iltaqal aba'i bil abna'i, yaƙi ne da aka yi wanda uwaye sun ka haɗu da 'ya'ya. Kenan tsakanin ɗiya da mi da mahaifa aka yi. Wal ikhwa bil ikhwa, ƴan uwa da ƴan uwa. Haka aka gwabza wannan yaƙin, wanda daidai wannan lokacin Abi Ubaida ya kashe mahaifin shi. Balle yake cewa fala ajaba, ai ba abin mamaki ba ne idan ka samu, in ka ga ɗa mai imani yana ƙiyayya da mahaifin shi, yana jayayya da shi ɓangaren Allah. Ya ce ba abin mamaki ba ne, kada ka yi mamaki. Abin da ake so, idan mahaifinka ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ka ƙi shi. Kada ka ce a wane ya ƙi baba ne, wadan baba ne ya ƙi Allah, ko kuma dan baba ne yana saɓon Allah. A'a, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Da haka Abi Ubaida ya kashe baban shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da aikin da Abi Ubaida ya shi a daidai, kuma Allah ya tabbatar da cewa wannan imani ne. In ba imani ba, ba mai iya wannan aikin. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, abla Abu Ubaida radiyallahu anhu yawma Uhud, an jarrabi Abu Ubaida a lokacin da aka yi yaƙin Uhud jarabawa mai kyau. Wani za a yau idhin, daidai wannan lokacin Abi Ubaida ya shiga a cikin jarabawa wadda ita ma Allah ya ƙara bayyana mana da imanin Abi Ubaida. Karamatuhu, Abu Ubaida mutum ne wanda yake mai karama. Allah ya ba shi karama, Allah ya ba shi matsayi. Jabir yake cewa ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike mu, sai ya sanya mana Abu Ubaida cewa shi ke jagorantar mu. Na talaqa Iran li Quraishin, dan mu haɗu da fatake manoma waɗanda ke manoma ne na Qurayshawa. Wa zawwadna jaraban min tamrin, ya ce yayi mana guzuri na jikka ta dabino. Lam yajid lana ghayruhu, wanda bai saman muna wani abinci bayan shi. Fakana Abu Ubaida, Abu Ubaida ya kasance yu'tina tamratan tamratan, yana ba mu dabino dabino. Kowannenmu in sahiya ta waye, Abi Ubaida zai ba mu dabino guda. Qultu, sai nace, kaifa kuntum tasna'una biha, ya ku kasance kuna aikatawa da dabino guda? Qala, ya ce, kunna namussuha, mun kasance muna tsotsayar wannan dabinon, kama ya musu sabi, kamar yadda yaro ƙarami yake tsotsayar nono. Bayan mun ci wannan dabinon ɗa guda, sai mu sha ruwa. Ya ce fatakfina yawmana, wannan dabinon kuma ya ishe mu tsawon wannan yinin namu, ilal laili, har zuwa dare. Mun kasance muna sa sandunan mu, mu kakkaɓo kunnen itace, mu sa ruwa mu jiƙe mu sha mu ci. Ya ce ana wannan halin sai muka bi gehen teku. Daidai wannan lokacin a gehen teku sai aka nuna muna kamar wata ƙatai, aka nuna mana, aka hita muna da wata irin ƙatanyar dabba wadda ake ce ma ambar. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida yake cewa maitatun, wannan wa dabbar masai ce. Thumma qala, sai ce, bal nahnu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ce kai mu wa 'yan saƙon manzon Allah muke, kuma mana a wajen ɗora kalmar Allah. Don haka babu laihi tunda muna cikin tsananin buƙatuwa, sai ce fakulu, kawai a ci wannan dabbar. Mai yake cewa Jabir, fa aqamna alaihi shahran, mun tsaya akan wannan dabbar muna cin naman ta tsawon wata ɗaya. Wa nahnu 300, kuma mu 300 ne. Yace hatta saminna, har sai da mun kai kitse mun kai mai. Yace a cikin kogon ijiyar abinda ake jayowa, naman da ake ɗobowa a cikin kogon ijiya ya kai yawan naman maraƙi. Yake cewa Abu Ubaida ya riƙe mutum 13 daga cikinmu, ya aje su daidai nan kogon wannan ijiyar wanda shi suka ci tsawon wata ɗaya. Ya ce wa akhadha dil'an min adla'ihi, ya ɗauko wata awaza daga cikin awazun wannan dabbar ya miƙe ta, sannan an ka ɗaura mana raƙumin da ya kowane raƙumi girma daga cikin raƙuman da muka zo da su, aka ɗaura mai kaya, famarra min tahtiha, ya bi ƙarƙashin wannan awazar ya wuce. Ya ce wata zawwajna min lahmiha, mun yi guzurin namanta, muka zo da shi Madina inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ambata ma Annabi abin da ya faru. Annabi ce huwa rizqun akhrajahu Allahu azza wa jalla lakum, wannan wani arziki ne da Allah madaukakin sarki ya hitar muku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un? Annabi ya ce akwai wani abu da ya rage na naman shi ku ciyar da mu? Sai aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam naman ya ci. Wannan hadisin yana bayyana muna irin karama ta Abu Ubaida ibn al-Jarrah, yana jagoranci. Allah Maɗaukakin sarki ya arzita su da dabba da sun kai wata guda suna cin naman ta, kuma su 300.
Wannan ba ƙaramar karama ba ce da Allah ya tabbatar ma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida mutum ne wanda yake mai wa'azi da tunatar da mutane yin taka tsantsan da duniya. An Abil Hasan Imran bin Namran anna Aba Ubaidata, ya ce lalle Abu Ubaida kana yasiru fil askar, ya kasance yana tahiya a cikin askarawa, fa yaqulu, yana cewa: ala, ku saurara, rubba mubayyidin li thiyabihi, so da za ga wanda ga tuwahi ne horare tos, ma'ana cikin kama mai kyau, amma mudannisin lidinihi, addini ne ya yi dauɗa. Ma'ana gashi da tuwahi mai kyau, amma baya da riko da me? Da addini. Yace ala, ku saurara, rubba mukrim, so da yawa wanda yake karramawa da nafsi, yake karrama kanshi, yana ɗaukar kai ne cewa mai daraja, mai matsayi, amman walakantacce ne, ba kowa ba ne. Da aka yake cewa badiru sayyi'atil qadimati, ku yi da gangantu ayyukan da kun ka aikata waɗanda ba na ƙwarai ba, waɗanda kun ka daɗe kuna aikatawa, to ku yi da gangantu bil hasanatil hadithati, ku zo da kyakkyawa waɗanda suke sabbi. Da ma Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle kyakkyawan ayyuka suna tahiyar da mummunan ayyuka. Da haka yake cewa ku yi gaggawar aikata ayyuka na ƙwarai sababbi don a rushe muku waɗancan miyagun ayyukan da kun kai da ɗaɗɗu waɗanda ba na ƙwarai ba. Abu Ubaida mutum ne wanda yake mai gudun duniya. Ya tabbata da Hisham bin Urwa an abihi qala qadima Umar Sham, ya ce Umar ya iso a Sham, jagorori suka yi ta haɗuwa da shi manya-manya. Faƙala, ya ce aina akhi Abu Ubaida, yana ɗan uwana Abu Ubaida? Suka ce yanzu zai zo ma. Sai ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya zo. Fa sallama alaihi, ya yi ma Umar sallama. Thumma qala lin-nas, sannan sai Umar ya ce mutane in sarifu anna, kowa ya jaye ya ƙyale mu da ni da shi za mu yi magana. Fasara ma'ahu, sai ya tsaya tare da shi, ya taya tare da shi sai da ya zo gidan shi. Fa nazala alaihi, ya sabka a gidan Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Bai ga komi a cikin gidan Ubaida ba in ba takobin shi ba, shi ɗaya ya cimma a cikin gidan shi. Faƙala lahu Umar, sai Umar yake cewa inda dai ka riƙi kayan more rayuwa a matsayinka na shugaba, a matsayinka na jagora, ya kamata a ce akwai wasu kayayyaki da ka sanya a cikin gidanka na more rayuwa. Faƙala, sai yake cewa ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai, ai wannan bai kamata a ce gare mu a matsayin mu na jagorori mu da irin waɗannan. Wannan don ya nuna irin zuhudu da taka tsantsan da gudun duniya na Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida mutum ne wanda yake ar-ridha bil qada, ya yadda ya aminta da duk abin da Allah ya hukunta game da shi. To a lokacin da alloba ta yaɗu, alloba ta yawa, waƙafa Abu Ubaida, Abu Ubaida ya tsaya inda ce duk abin da Allah ya hukunta, yanzu shi ba zai te ko ina ba. Amma a matsayin alloba idan ta faru kana ga gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka hita. Haka in ba garin kuma an hana ka yi mi, an hana ka shigo. Da haka lokacin da alloba ta abku, abu ya yi yawa, daidai wannan lokacin Abu Ubaida ya miƙa lamarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisabril jamil, ta hanyar yin hankuri kyakkyawa. Tariq bin Shihab yake cewa inna Umar, lalle Umara kataba ila Abi Ubaida, ya rubuta ma Abi Ubaida fi ta'un, lokacin da alloba ta afku, yake ce mai akwai wata buƙatar da nake yi da kai, cewa ka zo.
Akwai abin da nake son mu tattauna da kai, da haka fa'ajjil ilayya, ka yi gaugawar zakkuwa inda nake. Lokacin da Abu Ubaida ya karanta wannan wasiƙar, wannan takardar da Umar ya turo mishi, ƙala, sai ya ce: arabtu, na san abinda Amirul Mu'minin da yake buƙata, na san shi, yana nuhin in kasance, ma'ana kenan in ni taho inda yake zan kasance a nan kenan, kamar ba zan bar mi ba, ba zan bar duniya ba, alhali kuma ni ban kasance wanda zai wanzuwa a duniya ba. Fakataba, sai ya rubuta zuwa ga Umar radiyallahu anhu cewa: inni araftu hajatuka, lalle ni na san buƙatarka, da ka bar ni fi jundin min ajnadil muslimin, a cikin runduna ta yaƙi daga cikin rundunonin yaƙi na musulmi. La arghabu bi nafsi, wa ba na ya kwaɗayin rayuwata ba ne fiye da rayuwarsu, da haka ba zan zaɓi rayuwata ba in ƙyale su kuma a cikin matsala. Falamma qara Umarul kitaba, lokacin da Umar ya karanta wannan takardar, baka, sai hoshe da kuka. Faƙila lahu, sai aka ce ma Umar: mata Abu Ubaida, shin Abu Ubaida mutuwa ya halan? Qala la, sai Umar yake cewa a'a, wa ka annahu qad, kamar dai shi ai ya mutu, bai mutu ba, amma kamar ya yi, kamar ya mutu. Wa mata Abu Ubaida bi ta'un, a wannan allobar cikinta Abu Ubaida ya bar duniya. Wal mautu bihi shahada, sannan mutuwar da Abu Ubaida ya yi shahada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya tabbatar da zai yi shahada. Wa fariha Abu Ubaida, Abu Ubaida ya yi farin ciki lokacin da wannan allobar ta fara bayyanuwa ga tafin hannun shi. Lokacin da ya ga allobar ta kama shi daidai wannan lokacin, sai ya farin ciki, yake cewa: wallahi, na rantse da Allah, wannan allobar da ta saman na yi jin daɗi da farin ciki da ita fiye da a ce an tara min jajjayen raƙumma, da a ce an tara min mi duniya gaba ɗaya, ko kuma yanzu a ce manya-manyan mi motoci. Abu Ubaida, a cewa an aiko mishi, Umar ya aiko mai dinari 4,000 ko kuma 400. Yake ce ma ɗan saƙon: tsaya ka dubi mi Abi Ubaida zai da waɗannan kuɗin. Abu Ubaida gaba ɗaya ya raba su, ya rabe mutane su fi sabilillah, cewa Abu Ubaida bai ɗauki komai ba a ciki, da nuna mana irin taka tsantsan na Abi Ubaida da yake da mi da wannan duniya. Tuwafiya as-sahabiyul jalil Abu Ubaida. Abu Ubaida, Allah ya karɓi rayuwar shi. Aminu hadhihi al-umma, wanda shine amintaccen wannan al'umma, a sababiyya ta wannan annoba din a garin Sham, shekara ta 18 da hijira Allah ya karɓi rayuwar shi. Cewa lokacin da yana cikin gwagwarmaya da yaɗa addinin Allah, daidai wannan lokacin Allah ya karɓi mi rayuwar Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Wannan Abi Ubaida ya ƙi hitowa da garin imtithalan li amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sadar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata cewa in alloba ta faru kana gari, kada ka hito, in kuma ba ka garin, kada ka shiga garin. Da haka Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ƙi hita, ya rubuto ma Umar bin al-Khattabi wannan takarda din. Inda ya rasu shine Sham. Daidai wannan lokacin Abu Ubaida Allah ya karɓi rayuwar shi, Yana da shekaru 58 a duniya. Kana Abu Ubaida min as-sabiqina ila islam, yana daga cikin waɗanda sun ka riga shiga musulunci, yana daga cikin mutanen nan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bushara da aljanna, radiyallahu anhum ajma'in. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shahi wannan sahabi daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10 da Allah ya bushara da aljanna, shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda ana ce mishi Amir bin Abdullah, radiyallahu anhu. Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah ya haskaka kaburburansu, mu kuma Allah ya ƙara cusa mana son sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.